Yanzu kam sai dai mu ce al'ummar Najeriya da gwamnatin Najeriya kowa ya zama cikin shiri, saboda ƙasar Amerika ta shirya tsab domin fara kaddamar da hare-hare zuwa Najeriya, wanda yanzu haka sojojin Amerika sun shirya, sun tayar da jiragen su, sun yi testing ɗinsu, sun yi gwadin su, kuma an yi gwadin makamai. Sannan ma'aikatar yaƙe-yaƙe ta ƙasar Amerika, wato Department of War, sun shirya, sun cire duk kuɗin za su cire, sun gyara duk makaman da za su gyara domin kawo ma Najeriya hari. Yanzu dai abin da ke so in tabbatar muku da shi shine kawai umarnin shugaban ƙasa ake jira domin a fara kaddamar da hari, kasancewa shine overall commander, ko kuma a ce commander in chief na sojojin Amerika gabaki ɗaya. Wato idan ya ce a kai harin nan yau Juma'a, ko da za ku waye gari Asabar za ku samu kanku cikin hare-haren ƙasar Amerika a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani, dama dai shugaban ƙasar Amerika ya bada umarnin gaggawa nan take a fara shirye-shiryen kawo ma Najeriya hari. Sannan su sojoji ba abin da suke mutuntawa ko suke martabawa sama da umarni. Idan dai aka ba su umarni, to tabbas za su yi. Sannan musamman ma azzaluman sojoji irin na ƙasar Amerika da suke matse da su sha jini, kuma musamman jinin musulmi ko kuma jinin baƙin fata ɗan Afirka. To yanzu dai dama ƙasar Najeriya ita ce ta kai musu tsaiko kuma ta cige musu hanci da kwankwane a duk duniya, sun kasa yadda za su yi da ita saboda ɗimbin arzikin da yake ɓoye a doron ƙasa. Sun je sun ci arzikin Iraki, kuma sun je sun sace arzikin Afghanistan da sunan yaƙi, sun saci arzikin Pakistan, sun saci arzikin Syria, sun saci arzikin wasu ƙasashe. Yanzu abin da ya ƙure musu ido shine arzikin Najeriya, ɗanyen man fetur da gwalagwalai da kuma sauran ma'adanan da muke da su wa'inda Allah kaɗai ya san irin su a Najeriya, da diamond da sauran abubuwa. To yanzu dai shi yake tsone masu ido a halin yanzu, kuma tabbas hankalinsu ba zai kwanta ba har sai sun ga sun tsoci wannan arzikin na ƙasar mu mai albarka ta Najeriya. Shin a ganin ku wani irin mataki ya kamata a ce gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya sun ɗauka a halin yanzu, kasancewa yanzu duk wasu shirye-shiryen kawo mu Najeriya hari sun kan kama? Sannan su kuma 'yan Najeriya wani irin hali ya kamata su ɗauka ko kuma wani irin mataki ya kamata su ɗauka a halin yanzu?
Ni ne na kitsa kai hari na Isra'ila da ta yi a kan ƙasar Iran, in ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Kafan yaɗa labarai na Al Jazeera ta ruwaito shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana magana akan shi ne ya kitsa kai hare-hare wanda ya sanadiyyar mutuwan wasu jami'an gwamnati da shugaban rundunoni na sojoji na ƙasar Iran a watan June, wanda har ya kai ga aka gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙasar Iran na kwana 12, har ya sanadiyyar da ƙasar Amurka ta shigo ta kai hari a kafofin nukiliya na ƙasar Iran wanda suke Isfahan da Natanz da Fordo. Wato kuma shine sanadiyya da dalilin da ya sa ƙasar Iran ta kai har-hare munana a tashoshi da suka kama da wani babban matatan mai da ke Haifa a nan ƙasar Isra'ila da wasu sansanonin sojin Amurka da ke Ashdod da wasu kamfanoni da makarantu na jami'o'i da wasu manyan asibitoci da wurare dai da dama wanda ƙasar Iran ta tarwatsa a Isra'ila. Wato abubuwan da muke gaya ma mutane ba sa saurare, ba sa fahimta. A baya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce Isra'ila ita ne ta yi gaban kanta ta kai ma ƙasar Iran hari ba tare da hannun shi ba, ba tare da sanin shi ba. Ana tsaka da yin sulhu a lokacin da ake magana akan samo mafita akan batun tashoshin nukiliya na ƙasar Iran. Lokacin mai shiga tsakani na ƙasar Amurka da ake ce ma Steve Witkoff da sirikin shugaban Amurka kuma jami'in diplomasiyan shi a Gabas ta Tsakiya da ake ce ma Jared Kushner suna ƙasar Misira, za su kama hanya zuwa ƙasar Oman a birnin Muscat da za a ci gaba da tattaunawa da Iran da sauran ɓangarori na duniya. Kawai sai suka ji an ce Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare a ƙasar Iran. Wanda ma'aikatan harkokin waje na ƙasar Amurka da mai magana da yawun fadan White House, wato Karoline Leavitt, sun ta fitar da bayanai na kare Amurka akan bata san Isra'ila za ta kai wa hare-hare ba. To yau Trump ya fito ya ce shine ya kitsa dan a ce Isra'ila ne ta kai wannan harin. To abubuwan da muke faɗa akan Najeriya, ya fito ya ba da bayanin cewa ana ma Kiristoci kisan gilla a Najeriya, wanda mun san ƙarya ne. Ya ce za su shigo, za su kawo hare-hare su dakatar da wannan al'amarin. Kuma mu mun san da cewa ba wannan ne nufin ba, maganan da zai faɗa daban, abin da yake nufi daban.
Kuma abin da ya faru daban. Mu damuwanmu a halin da muke ciki kenan, maƙaryaci ne namba ɗaya, bayi da gaskiya. Duk maganganun Trump kashi 89 ƙarya ce, babu gaskiya a ciki. To ta ya za a yi ka yadda da mutumin da zai zo da irin wannan magana a Najeriya, bayan kwanaki ya yi magana, yau ya ƙaryata kanshi akan maganan da ya yi? Abin lura kenan. Mu shi yasa muke da ja, ba mu yadda da Trump ba, ba mu amince da maganan shi ba, maƙaryaci ne. Ƴan uwanmu, abokan zamanmu wanda muke tun tuntuni a rayuwar duniya, Kiristoci, ku gane mayaudari ne, maƙaryaci ne, kuma ba taimakon ku zai yi ba, ba zai taɓa taimakon ku ba. A ƙasar Amurka a yanzu haka ai akwai Kiristoci da ke buƙatan taimako da yawa ma, kwashe su yake yi, yana koransu daga ƙasan, ana kai su ƙasashe da dama. Kashi 80 na wa'innan mutanen Kiristoci ne. Me yasa bai taimake su ya bar su a Amurka ba? Ai shine maganan gaskiya. To ƙarya yake yi, shi ba dan addini yake yi ba. Shi na yadda Krista ne, ɗan ɗariƙan Katolika ne, amma a duniyan Allah ba baƙin ba munafikin mutum a duniya irin Trump, kuma maƙaryaci ne, kuma matsoraci ne. Ku ƙara ku yi following, ku like, ku share.
Kamar mutanen sun shigo Najeriya fa, wallahi tallahi America munafuka ne. Ina zargin mutanen nan sun shigo Najeriya. Sun shigo Najeriya a ɓoye nake tunani. Sakamakon dukkan wani abu da nake tunani, a ra'ayina kenan fa, ina tunanin mutanen sa Najeriya. Sakamakon yau ɗin nan suka saka wani bidiyo wanda suke nuna cewa gwamnatin America, a cikin wanda aka ba su investigation akan Najeriya, sun gano wani camp wanda yake kusa da barikin sojoji. Wannan camp ɗin akwai 'yan ta'adda a cikin wannan camp ɗin, wanda suka kawo maza da mata, manya da yara, har da ƙananan ƙananan yara a cikin wannan camp ɗin, wanda idan sun kamo su a nan suke zuwa su tara su a wannan camp ɗin. Kuma a yanda suka ce, camp ɗin yana kusa da barikin sojoji, kuma sannan sojojin, kuma sannan gwamnatin Najeriya ta san da wannan barikin, ta san da wannan camp ɗin, amma ba ta ɗauki wani mataki akan wannan camp ɗin ba. Sai ƙara da cewa a cikin wa'annan yaran, wasunsu daga cikin yaran a gabansu suka ga yadda ake kashe 'yan uwansu, ana duka 'yan uwansu har sai sun mutu. Kuma aka an ƙara wannan barikin ana gana musu azaba ne, ana bautar da su sosai ba kaɗan ba, wanda ake bautar da su har sai sun mutu a wannan wajen. Yake sannan kuma idan ka ƙi bautar nan, za a kama ka a ta dukanka, a ta dukanka har sai ka mutu a wurin. Yace suka ce a wannan lokacin da wasu yara suna gani suna a gabansu ake kashe 'yan uwansu. Wannan rashin imani da ke faruwa a cikin Najeriya. Ba mu sani ba wannan maganan gaskiya ne suka faɗa ko ƙarya ne. Wannan maganan da ni da ya matuƙar taɓa min zuciya a wannan maganan. Gaskiya ya taɓa min zuciya. Amma kun san gwamnatin Amerika ba abin da ba za ta iya yaɗa ba, ƙarya da gaskiya, don ta tabbatar cewa ta siya zuciyar al'umma ko ta gama siya kwakwalwanku don ku yadda da manufanta, wa'anda ma ba su yadda ba don su yadda yau. Amma dai ga report ɗin da suka fidda yoyo ɗin nan kenan. Shi yasa nake zargin cewa anya mutanen ba shiga Najeriya ba ɓoye kuwa. Kun san su munafukai ne, suna iya bi ta bayan fage su shiga ba tare da ma an san sun shiga ba. Dama sun saba yi ai, su shiga cikin ƙasar a ɓoye cikin dare, sai dai kawai gari ya waye a ji an ce soja America sun shigo. Allah ya ba mu kariya da kariya.